Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar ta'ada, babi na 18. Ya sake numfasawa tare da cewa, yadda kuka kwantar mini da hankali a lokacin da aka jefa ni cikin matsanancin hali, ina roƙon Ubangiji ya kewaye 'ya'yanku da farin ciki da kwanciyar hankali a wannan aure. Allah ya sanya alheri mai yawa ya biyo baya. Allah, ina roƙonka ka azurta su ta inda ba mu zata ba. Suka amsa da amin cikin juriya, mama bata ce uffam ba. Haɗin kai da ya samu daga wajen matansa ya taimaka ƙwarai wajen kwantar da hankalinsa. Har dare muna nami ban samu labarin komai ba, sai dai na lura da ruɗanin da Gwaggo take ciki. Gaba ɗaya ta zama wata iri, ta yi zuru-zuru. Na tambaye ta, ta ce mini gudawa take yi. Take na gaskata, na tura Anas ya siyo mata Flagyl. Da daddare bayan dare ya ɗan fara tarawa, baba ya kira mu ni da Ubaida. Na cika da mamakin haɗa mu da yayi. Muna durƙushe a gabansa, shi kuma yana kan kujerar baƙin ƙarfe irin ta da da take ɗakinsa. Ya kalle ni ya ce, ku zauna sosai. Ina buƙatar hankalinku da nutsuwarku. Muka nutsu kuwa, amma gaba ɗaya zuciyata ta shiga ruɗani sosai. Shi da kansa ya jima bai iya yin maganar ba. Ya jima yana juya maganar, yana tunanin ta yadda zai iya faɗa wa Yaba a karo na biyu za a ba wata saurayinta. Babban damuwarsa irin yadda ya ga ta sanya Nura a ranta. Ransa ya ɓaci fiye da jiya, baƙin cikin 'yan uwansa na mamaye shi. Wai me ya tsare musu a wannan duniyar ne? Da ƙyar ya yi ƙarfin halin cewa, Yabi, kin san cewa a duniya ba wanda zai so ki, ya so ci gaban ki irin ni da gyatumarki ko? Ba haufi na ce, eh baba. Ya ce, madalla. Sannan kuma ba wani abin kaico da zai faro da mahaifi ya zuba ido ya cin masa. Sai dai idan abin ya gagare shi. Ina son ki fahimce ni, ki mini adalci, ki kuma ninka biyayyar da zaki mini a wannan karan. Jikina ya fara tsuma, zuciyata ta shiga zulumi, idanuwana suka cika da ruwa. Na kasa buɗe baki na ce komai don tsananin bugun zuciyar da take yi. Ya numfasa sosai ya ce, ina son na faɗa miki aurenki da Nura ba zai yiwu ba, ba kuma na son ki kalli hakan a matsayin shirina ko shirin wani, ki yadda shirin Allah ne. Shi kuma idan Ubangiji ya jarrabe ka, ka yi haƙuri a farkon al'amarin, kana da lada da sakamako mai girma. Take ruwan da ya cika a gurbin idona ya tumbatsa ya fara zuba. Ina jin nauyin da zuciyata ta yi ba zai kwatanta ba. Wace irin baƙar ƙaddara ce nake gudu take bina da gudu? Na kasa buɗe baki na ce uffam, domin sai na fara hasashen mafarkin da nake yawan yi ne akan aurena da Nura zai iya rugujewa. Jin shiru na ya sanya na ce, na sani kina so na, san da yake son na san kina so na, san da yake sanya ki son duk abin da na haifa ko nake so. To ina roƙo ki taimake ni na yi wa mahaifiyata biyayya, ni kuma zan dawwama ina miki addu'ar wanyewa lafiya da kuma rufin asirin duniya. Cikin rishin kuka na ce, to babanmu. Ganin irin ruɗin da ta shiga sai wata dabara ta zo masa, sai ya ce, babanku Iliya ya buƙaci na ba Nura Kaltuma a madadinki. Na ɗago a matuƙar birgice na ce, wai me yasa muke, wai me na yi muku ne baba? ‘Yan uwanku suna azabtar da ni, kai kuma ka zuba ido kana kallo, ka kasa kare mini darajata. Ko dai da gaske karayar arzikinka tana damfare da zuwa na duniyar nan mai cike da baƙin ciki mai tsanani. Na faɗa ina kuka. A'uzu billahi, na yafe miki Yabi. Na sani kina kicin kiɗima ne. Ni kaina da na haife ki ƙiris ya rage ban zautu ba a dalilin wannan al'amarin. Allah ka sassauta, Allah ka kawo mafita. Allah kada ka jarrabi Yabi da jarrabawar da za ta bijire mini, bare ta haifi wanda zai bijire mata. Na yi ƙasa da kaina ina kuka sosai. Tsawon lokaci kafin na ce, na haƙura da shi baba, amma wallahi in dai aka bashi Kaltume to zan roƙi Ubangiji ya matso mini da ajali na kusa, domin na sani ba zan sake farin ciki ba. In dai kunyar babansa kake ji to ka bashi Ubaida, tunda dama saboda kai ya turo ɗansa ya neme ni, ka bashi ita. Zai fi mini sauƙi a maimakon ka rasa suruki na gari irinsa. Ina rufe baki kawai babanmu ya fara hawayen da ya daskarar da mu, wanda na tabbatar na zallan baƙin ciki da kuma farin cikin yadda nake tsananin son ƴan uwana. Aiko murya na rawa ya ce, irin yadda kike son ƴan uwanki haka nake son nawa. Amma shaiɗan da son zuciya sun shiga cikin al'amarinmu sun yi kane-kane. Ya daga kai ya ce, Allah kada ka jarabci ‘ya'yana da rugujewar zumunta. Jikinmu ya sake yin mugun yin sanyi ya ce, Ubaida, kin ji me yayarki ta ce, shin za ki bi bayanta wajen sadaukar da burinki? Ki mini biyayya da ke ma zan dawwama ina yi miki farar addu'a. A sanye ta ce, zan yi baba, na amince.
Da ikon Ubangiji ba zan kunyata ku ba, komai zan zama kuma a duniya a sanadin auren nan. Na sani arzikin Adda Yabi na ci, ba kuma zan juya wa al'amarin ta baya ba. Zan yi zumunci da ita a cikin kowane hali da rayuwa. Zan yi zumunci da ita a cikin kowane hali da rayuwa za ta wulla mu. Daga hakan kuma ta fashe da kuka sosai, wanda ita kanta bata san dalilin ba, amma dai tana jin na tausayin Yabi ne. Da ya rasa yadda zai faɗi Tijjani ne mijin da aka zaɓa mata, sai ya ce, Yabi, ki tsananta addu'ar shiriya ga Tijjani, ki kuma rage tsananta al'amarinsa ta yadda za ki fahimce shi da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar miji akan matarsa karɓaɓɓiya ce, haka addu'ar mata akan mijinta karɓaɓɓiya ce. Don haka ki tsananta yi masa addu'ar shiriya da kuma cika ƙirjinsa da soyayyarki da tausayinki, sannan a buɗa masa ƙofofin arziki. A kiɗime na ce, Baba, don Allah warware mini wannan curuɗaɗɗen bayanin. Ɗan yi mini gwari-gwari. Da matuƙar rauni ya ce, Tijjani zan aura wa ke. Ai kuwa na dage na zindima ihu ina birgina. Ina faɗin, wayyo Allah, mutuwar tsaye ta sami Yabi. Wayyo Allah, nakasa ta zo mini. Yabi za ta zama iyalin mai baƙar ta'ada. Da dukkan ƙarfina nake ihu, domin na tabbatar an zartar mini da wannan hukuncin ne don na tabbata a cikin garari, a kuma jefa mahaifina cikin baƙin ciki mai dagargaza lafiyar ɗan adam. Babu zato na ji saukar duka ta ko'ina a jikina. Da ƙyar baba ya ƙwace ni a hannun Gwaggo yana faɗin, a kan idona za ki dake ta? Ai abin sai ya yi mata yawa, ga mari ga tsinka jaka. Da rawan murya ta ce, a wannan daren ko allura ce ta faɗi za a iya ji ne za ta yi mana kururuwa. Ba ga ƙanwar ta nan Ubaida ba da aka zartar mata da hukuncin aure babu zato ba ta yi hakan ba sai ita. Ya girgiza kai ya ce, tana cikin ruɗani. Rarrashin mu take buƙata ba fushi da juya baya ba. Baba ya riƙe ni a jikinsa yana cewa, yi tafiyar ki ki bar ni da su, ai ban kira ki ba. Haka kuwa ta fita ba tare da ta sake cewa komai ba. Ya ce, uwarki mai biyayya ce, mai haƙuri ce, daure ki gaje ta. Da sannu Ubangiji zai yi muku tukuicin alheri. Allah baya kunyata masu haƙuri duk lalacewar zamani. Ya dinga rarrashi da ban baki har ya samu kaina na tsagaita kukan da nake yi mai gigitarwa. Ubaida kuwa ita ma taya ni kukan take yi. Da kansa ya raka ni har ɗakin Gwaggo tare da jan kunnenta kada ta sake ko murya ta ɗaga mini. Sannan ya raka Ubaida yana ta faman sanya mana albarka. Wannan dare ni dai duk yadda ake faɗin barci ɓarawo ne bai iya sace ni ba. Kwana na yi ina kukan zuci da na ido. Wata irin ƙiyayyar Bulkacuwa ta mamaye ni. Har na ji a ce ma da ban washe shi ba. Yanzu nake jin asalin ƙinsa da ƙyamarsa. Yadda na kwanta ban rintsa ba hakan ma Gwaggo. Sai dai ita kwana ta yi akan abin sallarta tana addu'ar idan wannan al'amarin daga gare shi ne to ya amintar da mu a kansa, ya kuma sanya alheri da albarka a zamantakewar aurenmu, ya shirye shi ya haɗa zuciyoyinmu, ya kuma saukar mana da arziki. Idan kuma ba daga shi ba ne to ya ruguza al'amarin cikin kwanciyar hankali. Ba addu'ar da nake ji daɗinta irin idan tana faɗin Allah ya ruguza al'amarin, domin har cikin zuciyata na tsani ta ce idan alheri ne Allah ya tabbatar ɗin nan. Kwata-kwata ba tsari na ɗaya da shi ba, mun yi hannun riga. Kyawunsa da farar fatarsa ba sa ruɗata. Na tsani halayyarsa, na tsani yadda nake ganin sa a kaca-kaca. Na tsani namiji fari sulma gaba ɗaya. Washe gari duk yadda na so na haɗiye damuwata kasawa na yi. Sallah kawai na yi na sake kwanciya. Baƙin ciki har maƙoshina nake jin sa. Na dinga jin wani irin azababben ciwo a ƙahon zuci. Na haikato yadda aka raba ni da Yayaji, wanda ciwon hakan ba gushewa ya a zuciyata ba. Ubangiji ya haɗa ni da kwamishinan nan aka ce ban cancanci a bashi aurena ba. Allah ya sake kawo Nura an sake cewa a'a. Wannan wani irin zumunci ne da raini ne wannan? Wannan wani irin zalunci da raini ne wannan? Kuka na yi har idona suka kuje. Farar fatar fuskata ta zama jawur, idon sun yi luhu-luhu. Na zabge tamkar mai ciwon tsidaha. Kwanaki 2 ina cikin tsananin da ban yi zaton zai wuce a wajena ba. Gaba ɗaya na takura kaina na gwarzabi raina. Har mafarki nake yi wai Bulkacuwa ya shafa mini S. Ranar da babanmu ya tara dukkan 'ya'yansa ya faɗa musu sauyin da aka yi, jikin kowa ya yi sanyi. Mazan cikinmu hankalinsu ya tashi da jin za a bani Bulkacuwa. Yayin da Nazira da Yaya Ummi suka fashe da kuka sosai. Da ƙyar baba ya haƙurƙurtar da su yana faɗin, da ikon Allah ba zan wulaƙanta ba. Su Yaya Indo kuwa na kasa gane inda suka dosa. Ga su nan dai ba yabo babu fallasa.
Ba abin da Baba yake faɗa mana irin mu taimaki kanmu, mu zauna da junanmu lafiya, mu guji ɗabi'ar 'yan ubanci. Babu halin da suke yin nasara a rayuwar nan alhalin suna da wannan baƙar ta'ada. Allah ne ya tsara namiji ya auri mace sama da guda, shi ya sa ya shirya ya haifi 'ya'ya daga mata daban-daban. Kenan ba laifi ba ne yin hakan. Akan me za mu ƙi jininmu don kawai an fito daga uwa daban-daban? Abin kaico sai 'yar uwarka da kuke uba ɗaya ta ƙi faɗa maka sirrinta ko damuwarta da take ciki. Amma sai ta faɗa wa ƙawarta da ba su haɗa komai ta fuskar nasaba ba. Kuma abin baƙin ciki, wannan ƙawar sai ta fitar da zancen har ya iso kunnuwan waɗanda ba kya fatan su ji. Ya numfasa ya zarce da cewa, za ku ɗaukaka ne idan na sama ku sun tsaya sun taimaki na ƙasan ku. Idan kun yi adalci a tsakanin ƙannenku shaƙiƙai da lil'abbai, abin da za ku dinga kallo shine gidanku ɗaya, gadon ku ɗaya, haka nan nasabar ku ɗaya. Ba ruwanku da ɗauko matsalar iyayenku mata ku jefa ta cikin al'amarinku. Ku manyan idan kuka jiɓanci al'amuran ƙannenku yau, gobe su ma za su jiɓanci naku al'amuran da 'ya'yanku. Ya yi shiru sannan ya numfasa ya ce, mutuwa ba ta yi mana sallama. Don haka ya kamata mu zama cikin shiri da faɗin wasiyya, ko da kuwa lafiyar mu ƙalau. Zan nemi alfarmarku duka, ko bayan raina ku yi haƙuri da junanku, kada ku bar ƙananan cikinku da kawunanku, kuma ku bi manyanku ku shawarce su. Ku zauna da 'yan uwana lafiya. Ku gaishe su, ku mutunta su. Allah ya muku albarka, ya sauƙaƙa muku hanyar neman halal ɗinku. Allah ya daidaita muku al'amuranku gaba ɗaya. Allah ya jefa soyayyar junanku a zukatanku. Sannan dukkanku ku yawaita yi wa Yaba addu'a. Allah ya juyar da auren ya zama alheri a gare mu baki ɗaya. Allah ya amintar da mu akan abin da muke ta jin tsoronsa. Hawaye ya ƙwace masa, dukkaninmu kowa ya fara kuka, domin mun gane shi ma jarumta ce kawai da biyayya da kuma son 'yar uwarsa ya sanya shi yin shahadar bawa Bulkacuwa aurena. Zaman bai tashi ba sai da aka tattauna yadda za a yi wa Ubaida siyayyar kayan ɗaki. Ni kan an gana da ni tunda ya sayi muhimmai, ga kuma firiza da tibin bango. Ga bilanda babba, Honorable ya aiko a bani, da kuma kayan abinci da 200,000 a ba Baba. Ya ce ba zai samu halartar ɗaurin aure ba, tafiya ta taso masa. A sadda kayan suka zo ba ƙaramin murna na yi ba, domin ba ƙaramin haska mini gidan Nasiru zai yi ba. Amma a yanzu me zan yi da su? Idan na tuna Bulkacuwa zan aura, sai na ji zuciyata ta harba da ƙarfin gaske. Ni dai ban fahimci me suka tattauna ba, na san dai ya ce 200,000 da kwamishina ya bashi bai taɓa ko sisi ba, hidimar auren mu zai yi. Suka gama aka tashi. Nazira ta zauna da ni ɗakin Gwaggo tana taya ni jimami, domin akai-akai take ɗauke hawayen idonta cikin dabara kada na gani na sake karaya. A daren wannan rana na kwankwatsa mafarki, wai gashi an yi auren amma na sake zama 'yar na zama 'yar mitsitsiya, ciwon yunwa da na zamani ya kwashe ni. A gigice na tashi, wani abin mamaki jikina a jiƙe na tashi, tabbacin zufar da na gani a mafarki ce ta jiƙe ni a zahiri. Na rasa inda zan tsoma raina, na kasa tashi na yi sallah na nemi zaɓin Allah. Kawai na fi yadda na gudu. Zuciyata ta buga da na tuno shekarar da za a aurar da yaya Ummi ta gudu wajen dangin mahaifiyarmu. Da kansa suka dawo da ita tare da bawa babanmu haƙuri. Tsananin da Gwaggo ta fuskanta kuma ba mai sauƙi ba ne, domin dukkan gidan cewa aka yi ita ta zuga ta, ita ta ce ta gudu. Duk da ina yarinya ƙanƙanuwa amma ina tuna irin kukan da Gwaggo ta yi, tare da cewa duk abin da ya shafi al'amarinmu kada wanda ya sake ya tafi danginta. Mu nemi dangin ubanmu don su ne a haƙƙu a kanmu ba danginta ba. Jikina ya mutu, to ina zan tafi kenan? Na numfasa ina tunanin gurin wa za ni? Wanda suka mana saura a can duk matsayin 'ya'ya suke a wajen Dada, kenan ba wanda zai tirsasa ta. Wanda za su tsaya mini dama su baban tsakiya ne, to su kuwa sai babu dausayin imani a ransu. Na tabbatar ma su ne suka kitsa wannan fitsarin farkon don kawai sun tsane ni. Take na tuno Baba da Bulkacuwa sannan take na tuno Baba ta Bulkacuwa, ita kaɗai nake da tabbacin za ta fahimce ni, ta taya ni kuɓuta daga wannan auren da gara babu daɗi, da gara babu shi. Duk da ita ma ba ta da wannan isar, amma dai zan gwada zuwa na roƙe ta ta zo ta roƙo mini baban Marina ya fasa bani Tijjani, ya bani ko waye, ni kuma zan karɓa na zauna lafiya. Nan da nan na samu salama a raina. Gari yayi haske na fito na yi uzurina. Yau har da shan koko don kuwa na samu sukuni. Gwaggo ta shiga wanka, na janyo banki na na buɗe Kwaɗon na ɗauko 3,000 na mayar na rufe. Na saka kayana kala biyu a leda da undies da hijabi ɗaya. Na ɓoye a sakaɗan gado. Daga haka na yi kwanciya ta ina jin raina fes. Ba zato baba ya leƙo ya ce, "Yabi, yau ki shirya ki je gidan Nazira." Na amsa da so babanmu, na gode. Ai kuwa daɗi ya kama shi domin yadda na amsa ya ji alamun sassauci a raina. Na fito sanye da doguwar riga tsadaddiya cikin ƙirar kayan kwamishina. Na yi wa su Gwaggo da sallama na fita. Na shiga wajen Dada don na gaishe ta. Da Bulkacuwa na tarar da ita suna zaune a kan baranda cikin wani irin yanayi na rashin daɗi da alamu suka nuna sa'insa suke yi mai zafi a tsakaninsu. Gani na ya sanya ya shiru, sai kuma ya miƙe ya ce, "Asiya Toro, wai da gaske Nuran ma ba za a bari ya aure ki ba, kuma da gaske baban Marina ya sake yarda da wannan almaran?" Na kafe shi da ido da yake a kumbure kuma jawur. Na tabbatar bai san juyin wainar da aka yi mini ba. Ganin shirin da na yi ga alamun tashin hankali shimfiɗe a fuskata, ya tabbatar masa da gaske an ruguza maganar aurena da Nura. Ya lailayo ashariya ya danna ya ce, "Tabɗijan, ahalin wannan gidan ba za su ga ma'aiki ba, ba za su ga daidai ba." Dada ta ce, "Mai sunan manya, ka iya bakinka fa, kada ka zo ka rasa yadda za ka yi da kalamanka." Ka sake sakin wata magana tare da cewa, "Ba ni na faɗa ba Dada, Annabi ne ya ce matuƙar mutumin kirki da aka yarda da addininsa ya zo neman aure a bashi. Hana shi kuwa yana nufin faruwar al'amura marasa daɗi. Tunda aka hana kwamishina aure na san sai ɓacin rai ya biyo baya. Yanzu kuma Allah ya kawo wani nagartacce sai aka sake hanawa. Ni yanzu da nake nema ake hana ni, ashe ba kwa jin ciwo. Akan me zaki zuba ido ahalin gidan nan su zama marasa dattako? Me yasa ba kwa yi wa kowa wannan al'amarin sai Yabi? Me yasa ba kya tursasa kowa a cikin 'ya'yanki sai baban Marina? Me yasa aka mayar da shi ƙarami mara 'yanci alhalin shi ne kuma babba?" Ya ɗaga hannunsa duka biyu ya ce, "Allah ka bani kuɗi masu yawa ko don na yi daraja a idon mutanen yau. Wai a ce gidanku ma idan baka da komai sai ka zama wulaƙantacce." Dada ta fashe da kuka amma ba irin kururuwa ba. Tana tafa hannu tana faɗin, "Duk gatan da na yi maka, duk soyayyar da na yi maka, ashe kai baka so na, baka yaba mini? Me yasa ka raina kawunanka? To su ne suka ba da shawarar a yi haka don ci gabanka, su suna son ka, amma kai kana wulaƙanta su. Kana kallon su a baibai." Nan da nan ya kalle ni ya juya ya kalle ta kamar zai yi shiru. Sai kuma ya ce, "Wallahi yau kam sai kin fito kin faɗa mini dalilin ki na faɗin haka da kuma dalilin ki na cewa saboda ci gaba na ake rashin adalci a gidan nan." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.